Ku duba sunan limamin da ya fito aka tura masa miliyan 16 ya sai da mumbarin ku, ya ci amanan addinin Musulunci.
Wai malamai ƙuru-ƙuru kun shiga kun goyi baya a rinƙa mana zalunci.
Malamin da ya zo ya ce zanga-zanga haramun ne, ya fito ya rantse da Alkur'ani ya
'Yan TikTok sun bankaɗo asirin wasu malamai da suka karɓi cin hancin miliyan 16 don hana zanga-zanga. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wasu fayafayen bidiyoyi da suka raɗe shafa zumunta, wato shafukan sada zumunta, a safiyar yau. An ga wani alert na miliyan 16 shida inda yake ɗauke da sunan wasu malamai, inda aka karaɗe ya shafukan sada zumunta da wannan al'amari. Lalle waɗannan fayafayen bidiyoyi dai sun karaɗe shafukan sada zumunta ne, inda suka tayar da hankali, inda 'yan TikTok suka ta yin abubuwa makamantan zage-zage da kuma jan Allah ya isa kan waɗannan malamai da suka karɓi wannan kuɗi. To sai dai har ila yanzu ana ta bincike kan gano sahihancin wannan alert da aka tura na miliyan 16 shida ga waɗannan malamai. To ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga abin da 'yan TikTok suka faɗa yadda suka yi ta rikici. Sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
'Yan Najeriya, ga alert ga suna. 'Yan arewacin Najeriya, na ce muku ga alert ga suna. Ku duba sunan limamin da ya fito aka tura masa miliyan 16 ya sai da mumbarin ku, ya ci amanan addinin Musulunci, ya ci amanan talakawan Najeriya. Duk inda yake, kowane masallaci yake, ku sauke shi, ku tsine wa tsinanne, bai da amfani, ya ci amana, ya ci mutunci, ya sai da ƴan uwansa musulmai. Saboda haka ga alert ga suna. In dai sunan limamin ku ya fito a ko ina yake a Najeriya, mun sa kunne, mun sa ido, mu ji irin hukuncin da za ku masa. Asiri tonuwa yake, so suke su danne mu kar mu yi zanga-zanga, bayan doka ta ba mu dama, bayan kundin tsarin mulki ya ba mu dama, kuma da kundin tsarin mulki ake amfani a Najeriya. Dole mu yi zanga-zanga. Munafukai ne, asiri ya tonu. Ga alert ga suna, na san banki baya ƙarya. Saboda haka ina kira ga talakawan Najeriya, ku duba duk wanda kuka limamin ku ne ya fito, mun sa kunne, mun sa ido, mu ji irin hukuncin da kuka ɗauka akan shi, domin ku ya zalunta, ku ya saida mumbari inda ake koyar da manzo.
Wallahi abin nan yana bani mamaki. Wai malamai ƙuru-ƙuru kun shiga kun goyi baya a rinƙa mana zalunci. Kowane shugaba in ya hau yana da malaman da yake sawa a gaba, forefront fighters ɗin shi, su riƙa shiga suna haramta abin da Allah bai haramta ba. To idan dai har Allah ya haramta zanga-zanga, to ku tabbatar Allah ya haramta demokradiyya, saboda demokradiyya ba doka ce ta Allah ba, ba hukunci ce ta Allah ba. In mutum ya yi zina, me ake masa a constitution? Babu abin da ake masa. Idan mutum ya nemi maza, LGBT ɗin nan, ya yi luwaɗi, ko mace ta nemi mace, me ake mata? Babu abin da ake mata a constitution. Kun ga ko constitution kanshi na Najeriya da demokradiyya baya tare da Allah, baya tare da hukuncin Allah. Saboda ana baku kuɗi, ban ce duka ba, amma yawancinku, saboda ana baku kuɗi ku zo kuna wani wa'azi a mumbari ranar Juma'a. Me ya haɗa malamin addini wanda yake direct tare da Allah, me ya haɗa shi da harkar demokradiyya da shugabanni? An ce an baku miliyan 16, gaskiya ne? Tambaya ce muke muku. To na rantse da Allah, mu mata muna can sahun baya, ko a masallaci in ka je sallar Juma'a kana daga can gefe. Ku maza da kuke nan, duk wani malami da ya ƙara shiga tsakaninku da shugabanninku, na rantse da Allah ba a mumbari kaɗai ya kamata ku wullo sa ba. Kamata ya ku wulla shi daga unguwar ya fita ya koma wata unguwar, sai ya je can unguwar shugabannin su zauna tare. Akan me za ku haramta zanga-zanga bayan Allah bai haramta shi ba? Ana mana mu mulkin kama karya, baƙin mulki na divide and rule. A raba wannan a ce a Tijjaniya suke, a raba wannan a ce suna Ƙala Ƙato, a raba wannan a ce 'yan Izala ne, duka don su samu biyan buƙata. Shugabannin haka suke yi. To mu ba wani malami da zai zo ya karanta mana kan cewa ai demokradiyyar ma ba wai halal bace a Musulunci. Babu wanda zai zo i karanta mana ga zance ga magana. In demokradiyya halal ce, ba za a riƙa gwamatsa maza da mata a wuri ɗaya ba in the name of campaign. Don haka malaman nan, take note, kuma wallahi tallahi ku kiyaye, saboda wallahi 'yan gari suka fara yi muku bore sai kun gane Allah ɗaya yake. Me ya haɗa malami in ba son zuciya da fitan mu wannan ba, me yake da suna zanga-zanga ba?
Malamin da ya zo ya ce zanga-zanga haramun ne, ya fito ya rantse da Alkur'ani, ya rantse da girman Allah cewa ba a bashi komai, ko bai fi ƙarfin ci da sha na iyalinsa ba. Zanga-zanga haramun ne cewan wasu malamai.
To ina son wannan magana in yi shi da iya ɗaliban ilimi ne ko kuma wanda suke da ilimi na addinin Musulunci. Alkur'ani yana cewa fawailul lil musallin. Wannan ayan, wanda ba su yi imani da Allah ba da munafikai suna kafa ma musulmi hujja da cewa Alkur'ani ma ya ce azaba ta tabbata ga masu sallah. Amma kuma ba za su kawo inda aka ce alladhina hum an salatihim sahun ba, wanda suke sallah ba akan lokacin ta ba. Abin da yasa na kawo wannan misalin anan shine, bayan da za a yi a matsayinka na malami ka zo ka buɗe baki wai ka ce wai zanga-zanga haramun ne. Kuma muna kyautata ma gaba ɗaya malaman mu zato, muna musu fatan alkhairi, amma su suka koyar da mu cewa duk abin da aka kawo mana mu tambaya a ba mu hujja da nasi ko aya ko hadisi. Amma da yawa malaman da suke fitowa suna cewa zanga-zanga haramun ne, sun manta cewa demokuraɗiyyar ma haramun ce, kuma sun manta cewa wannan demokuraɗiyya ɗin gaba ɗaya ba hanyar Allah bane, ba hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ana ɗauko hukuncin addini ana kawo shi cikin inda yake haramun. Me hujja nan shine inda Musulunci ya hana zanga-zanga shine wa amiral mu'minin, shugaban mu'minai. Musulunci ya hana a mishi tawaye, ya hana a mai zanga-zanga, ya hana a mishi koma menene. Amma in dai aka zo ana magana akan siyasa irin na Najeriya kuma na bakin zalunci da ake fama da shi, to wannan ba za ka taɓa kawo shi a magana akan cewa wai an yi ma shugaba bore haramun bane. Sannan kuma zanga-zanga ne za a yi na lumana, dan Allah dan Annabi, ko an zo za a yi wannan zanga-zanga, kada ku bari da hannunku da yawunku a je a yi ma mutane ɓanna ko a juya abin ya koma ta'addanci. A tsarin tafiyar rayuwa, kar ka ce za a yi, ba zai yiwu a ce wai za a yi considering ɗin wasu ƙasashe da Najeriya ba, saboda ba halin da suka shiga muka shiga suka shiga ba. Kuma yana da kyau, tunda ita wannan constitution ɗin ba aikin Allah bane, ba hanyar Allah bane, amma ita ta bada daman da mutum zai fito ya zanga-zanga irin na lumana. Ya za a ma cire maganar zanga-zanga gaba ɗaya? Tsakaninku da Allah malamai, kuna tara al'umma alkunut. Kuma sannan duk malamin da ya zo ya ce zanga-zanga haramun ne, ya fito ya rantse da Alkur'ani, ya rantse da girman Allah cewa ba a bashi komai, ko bai fi ƙarfin ci da sha na iyalinsa ba. Ai a matsayinka na malami ya kamata ya zama na cewa duk abin da za ka yi kana duba menene Allah ya ce, menene Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, menene kuma mafitan al'ummar a ciki. Alkur'ani da addinin Musulunci addini ne mai sauƙi wanda har mushe addinin Musulunci ya baka dama ka ci idan kana babi na laluri. Akwai abubuwan da gaba ɗaya Allah ya hana su, ya haramta su, amma idan ka shiga babin lalura Allah ya halatta maka su. Malamai, a mana adalci. Allah ya saka muku da alkhairi da dadewa da kuka kuna karantar da mu, amma wannan ba daidai bane, kuskure ne babba kuma saboda son zuciya ne da neman duniya. Allah ya samu dace.
Barka da dawowa. Labari na gaba, ko kuma mu ce ci gaban labarin da muke yi, shine har yanzu 'yan TikTok ba su yarda da cewa wannan labari ba sahihi ba ne. Kun ga yadda wasu 'yan TikTok ɗin suka sha alwashin ɗaukar mataki kan waɗannan malamai da aka ga wannan alert a jikin sunansu. To sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, lalle ya kamata a yi tsakwakkwaran bincike, domin kuwa ɓata gari sun yawa a halin yanzu. Kar ya zo ya zamana an ɗau alhakin malaman da ba su ji ba, ba su gani ba. To sai dai kuma a sharhin wani ɗan TikTok ɗin ya ce akwai lauje cikin naɗi, domin duk malaman da aka ga wannan alert ɗin a jikin sunansu sun fito sun nuna ba sa goyon bayan wannan zanga-zanga da za a gudanar, wanda wannan ne yasa 'yan TikTok suke ganin kamar da haɗin bakinsu a cikin wannan hana zanga-zanga. Lalle da lauje cikin naɗi, amma kafin nan dai ga wani sharhin nan da aka yi a TikTok, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Talakawa, ga alert ga suna, ku duba sunan malamin ku. Idan sunan shi ya fito an jefa masa alert na naira miliyan 16, ya sai da mumburin ku, ya sai da addinin ku, ya sai da mutuncin ku. Kowace jiha mun sa ido, mun sa kunne, mu ji irin hukuncin za ku ɗauka akan shi. Ku jijjige tsinanne, domin ya saba koyarwar manzon Allah, ya saba koyarwar addinin Musulunci, ya sai da mumbari naira miliyan 16. Ga alert ga suna, ku duba sunan malamin addinin ku. In ya fito mun sa kunne a kowace jiha yake, mu ji wanne irin hukunci kuka ɗauka kan shi. Saboda haka a kullum asiri ya tonu. So suke sana mu zanga-zanga, so suke sana mu neman yanci. Shugabanni sun buge mu, malamai sun buge mu. Saboda haka ga alert ga suna, ka duba sunan malamin ku. In dai ya fito a nan gun, babu sauran mutunci, babu sauran adalci, babu sauran sassauci tsakanin mu da su. Saboda haka baya son mu, baya ƙaunar mu. Duk malamin da ya zama da cewar bai ansa ba shine malamin mu. Yana tsoron Allah, bai anshi kuɗi ba, yana tsoron mutuncin mu, bai anshi kuɗi ba. Ga alert ga suna, ku duba, in dai sunan malamin ku ya fito.
Babbar matsalar ma arewa, 'yan iska sun yi yawa. Yanzu wani ya fito yana magana yana cewa.
Wai idan an tafi zanga-zangan nan za a waye zai biya kuɗin magani, waye zai kai mutane asibiti, menene da menene, duk ba a shirya wa'innan abubuwan ba. Abin da ya kara ya ice kuma majority mutanen da suke kudu wai za su fito zanga-zanga, biyan sa ake. Kun ga a taƙaice zai sa muku zuciyar ko fa in ba a biya ku ba, ba za ku fita zanga-zanga ba. Kenan ba yanci neman yanci kuke ba. Yanzu in za ku je Zamfara, Katsina, Sakkwato, ko za ku je ƙasar waje, musamman a moto, in za ku je irin su Nijar da Chad da Kamaru, wa kuke cewa sai ya ɗauki nauyinku? Saboda in bandit sun tsare ku akan hanya, su za su kwato ku, su za su biya kuɗin fansa, ko in sun harbe ku, su za su kai ku asibiti. Wane ne yake yi muku wannan? Eh, sannan ina da tambaya, yan uwa da suke ƙauyuka da wanda suke fuskantar matsalar tsaro, ba a yin wata ɗaya ba a ce an shiga wani ƙauye ko wani gari an kashe mutane sama da ne guda 50 ba. Don Allah ku gaya min, wace zanga-zanga ce za a fito za ka ji an kashe mutane guda, police ko sojoji sun kashe mutane 10? Ku ina da tambaya. Kun fi so a kwanta a ta kashe muke nan a gida kenan ko? In ba a kashe ka ba, ai za a kashe naka. Kuma ka rubuta ka aji ka yau kan da gobe kana ji ana kashe wasu, wata rana za a yi kanka. Saboda duk mutanen da ake kashewa a baya ji suke yi ana kashe wasu, ba su ake kashewa ba. So ka rubuta ka aje, definitely sai ya zo kanka. So za a kawo mana wani abu a cikin zuciyarmu, wancan ya zo ya ce wai ba a sa insecurity ba, saboda haka shi ba zai yarda da wannan zanga-zangar ba, menene da menene. Mu kurmaye ne ko mu ba mu da baki ne? Sanda aka kawo mana wannan zancen abin nan a fito a haɗa kai, me yasa ba mu ce mu ma muna da matsalar tsaro ba, saboda takardar na haka a takardar na a gyara ta? Da ba mu yi haka ba kuma, me yasa ba za mu fito da mu na musallan ba? Za mu fito zanga-zanga ne don matsalar tsaro da kuma kawo sauƙin rayuwa ga baki ɗaya. Duk abubuwan da wa'innan bayan Allah suka rubuta cikin takardar su ya shafe mu, ya shafe su. Dole idan sauƙi ya zo, mu ma za mu samu sauƙi, ko ba haka ba? Da haka aka raina mu, dole za mu samu sauƙi. To ya kuke gani idan muka sa mu matsalar tsaro a kan gaba cikin manufofin zanga-zangan mu? Eh, Allah ya ji ya ga zuciyarmu. Mu duk mafita muke neman makanmu, ba wai muna yi ba ne ko duk wani abu. Mafita ne a san damuwar da muke ciki. Ya za a rinka ka mana wani nonsense, rubbish? What the hell of this nonsense?
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa 'yan TikTok sun bankaɗo asirin wasu malamai da suka karɓi cin hancin miliyan 16 don hana zanga-zanga. Lalle 'yan TikTok sun yi magana sosai, sannan kuma sun ce lalle babu gudu babu ja da baya, wannan abu da malamai suke yi ya kamata su dakata. To muna fata dai Allah ya kawo mana sauƙi baki ɗaya. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.